Abin da ya min?
Me miki?
Babana ya samu yake gaya mishi wai ai bai kamata idan ka zo zance muke shiga mota muna rufewa ba.
Dama ai tamin nasu nake tunda kika taɓa faɗa min akan cewa yana takura miki.
Yeah, wancan ba sa cikin irin tsarin abokanai, shigar su da fuskar su ma kalar munafukai, maganganun su ko da yaushe kullum wai da wai, daɗin ta ma ba sa gane mun babu ko akwai. Remember lokacin da na aje ku a gidana, ana ta hating amma ni na baku ɗakin kwana, ɗayan ku babu lafiya ma aka ja jini na, amma yanzu wajen ku na an so sakamako na, da faɗa da ni gwara ka ce za ka yi da buratai, ko tsohon gwamnan Taraba ɗan baba sun tai, na wuce wajen yanzu. Yawa hip hop mumi da Hausa, mama na ta ce karka damu gobe babu nisa. Hausawa sun ce mai haƙuri yana dafa dutse, in amma ba daidai ba kawai forget sai ka matse. Life is competition kawai gaye na ce ka share, babu haɗama cikin rayuwa komai rabo ne. Mun ba a hankali yanzu mun san tabaraki, fata muke Allah ya ƙara mana arziki, sannan ya daɗe da lafiya cikin jiki, mun fi ƙarfin maƙiyanmu da masu mana baki.
Kai, Haidar, ka san wannan dattijan?
Na san shi mana, menene?
Ya kawo ƙaranka ne akan katake mai kayan sana'arsa, kuma ka busa mai hayaƙin sigari ka more shi, haka ne?
Kan wannan zancen banzan shine za ku katse mana shakatawan mu? Ke baby na, da Allah zo mu tafi.
Kai, Haidar, Ofisa! Kai, ciro ɗan kunnen ki. Kai ma ciro abin da ke ciki, duk ba ne.
Ba shi magana zai yi.
Kai, ciro zoben nan.
Wannan ba sa Ba sa fita.
Ka ciro su. Ciro mana.
Ba sa fita na ce.
Kana son ka gabatin raina ne?
Ni wallahi ba zan cire ba.
Sai da zan ciro ta zuwa gidan adalci ne, dole ne a gare mu bincike mu gane gaskiyar lamarin. Tashi mu.
Na zan je.
Wuce.
Na zan je.
Wuce mana.
Ofisa, ina ɗana Haidar?
Hajiya lafiya, me ya faru? Me aka yi miki?
Ba wannan banzan maganar nake tambaya ba, ina ka samu ɗana Haidar?
Hajiya, bincike muke akan ɗanki.
Wannan banzan magana na zo tambayan ka ba, ina ka samu ɗana Haidar? Tambayan da nake maka kenan. A nan wurin aka samu ɗana Haidar.
Ɗana ne aka wulaƙanta shi a wannan wurin. Ku shirya, ku naɗa gammun ɗaukan wulaƙanci a ƙasan nan. Ka ji ko?
Hajiya, wallahi ba inda za
Kai, ku je mu tafi.
Ya aka kuka bari haka ta faru?
Tare da ganin yanayinta da kalamunta, akwai abin da ta
Amma me isa ba ɗau mataki ba? Ku sa sa ciki! Ku sa sa ciki! Wani! Ciki!
Har na baya na baya na bayan da kika siya kwana kwana nan, duk ba inda bana zuwa goya na.
Gaskiya ka kyauta, aikin ka yana kyau.
Woman leader.
A'a. Ake daɗe.
Alhaji, na kwana.
Lafiya.
An ce gano.
Ya na ganki a ƙasa, ina mota?
Wallahi ranka ya daɗe, motar tana baya, wani ruwa na gani a gurin nan nake tunanin motar za ta iya makalewa. Sai na ce bara na aje na tako na zo na ga wannan filayen nawa.
Kin yi farar dabara.
Wallahi ya gajiya.
Yanzu wannan ma filinki ne?
Sai na ce to bara in zo in ɗan duba in gani.
Lalle kin yi farar dabara.
Lalle dai kam.
Woman leader, woman leader. Wato kis
To yanzu kai a wane madafa kake ne?
muna deputy, muna speaker.
To,
Amma fa wajen speaker nan da ɗan rauni kaɗan.
to babban magana.
Ni yanzu wannan maganar da kike tambaya ta, na yi tsayuwar mashi, na hau kan tsauni, na yi car, ina tsaye a kai. In kalli gabas, in kalli yamma, in kalli kudu, in kalli arewa, in kalli ƙasa. Ina neman inda zan duro dir in yi diran mekiya.
Wato baka da alƙibla ɗaya.
Amma deputy akwai ɗan tsoro a cikin zuciyata. Saboda abin da matarsa ta aikata wa ɗan sandan na, abin da kika sani. Haka kawai ki kama ɗan sanda ki kakkalla masa mari, ki babbaka masa mari, mari na cin mutunci, ki kyakketa masa riga.
Ɗan sanda?
Ƙwarai da gaske.
Ai ni wannan al'amarin yana bani mamaki. Wai to me talakawa suke faɗi akan wannan abin da ya faru?
Talakawa duk wannan magana sun santa, suna nan suna kallon mu, suna zuba mana ido su ga yadda za mu yi. Sannan duk wannan shirman da ta yi bai isa ba, wai sai da ɗanta ya je ya samu mai kayan miya. Mai kayan miya mutumin kirki a unguwan.
Tun na ji labari.
Ki duba fa.
Ai abin dai sai dai addu'a kawai.
Wai ya zo ya malkaɗe kayan nan yadda kika san katafila ce ta.
To yanzu wannan wani irin rayuwa ne haka?
Ita suka zaɓa. Kuma ki saurare ni, za ki je ni a rediyo.
To Allah ya kyau.
Allah.
Watan kai duk inda ta kwana sha ne.
Eh, kuma duk abin da ya faru yawa kana zan zo in same ki, zan faɗa maki yadda za a saita hanya.
To ni dai ka sani ina nan dai. Idan gwamna ya ci ina bayansa, idan dubuti gwamna ya ci ma ina bayansa, in ma sifika ya ci ni dai ina bayansa, inda dai zan ji dumus ni dai ina nan.
Yanzu ba kya kallon kenan wato abubuwan da yake faruwa. Irin farar ɗango a koma can, farar tattabaru a koma can inda su, ko kuma tashin tattabaru a koma can. To mu dai mun tsaya a tsakiya, muna tsaka-tsaki. Shine tsayuwan mashin da nake gaya miki. Mu inda muka ga abubuwa sun saisaita nan za mu ji. Da mu bai kamata uwarmu ma a ce ta mutu ba.
To Allah ya mana jagora. Allah mana jagora.
Amin amin.
Ranka ya daɗe.
To, ni ma zan
To shikenan sai na biyo ka, ni ma ina nan a bayanka insha Allah.
zo a bani filin ɗaya ni ma.
Shikenan kar ka damu, ai mana dai addu'a.
Shikenan. To insha Allah kina cikin da.
To Allah ya sa mu dace.
A
Ka san shi ma ɗan takarar namu ne ai.
shi wannan ɗin?
Eh.
Ai kuna da yawa. Yanzu Hajjaji Makatu.
Wannan da kake ganin shi mugu ne. Ha.
Kuke ganin sa faran faran haka?
Habawa, ba kana ganin shi a haka ba, lumbu-lumbu ne.
Yanzu Hajjaji Makatu, abin da za mu je in taka miki mota, na san ba za ki bar haka ba.
Kai matsala ta da kai kenan. Kawai roƙo da wayau.
A'a ba Hajjaji ba.
Ba za ka bari a yi maka ba sai dai ka dinga yin magana a baka. To mu je.
Ɗan sarkin Abamu.
Ina zuwa. Kafin ka ci gaba da magana, waye kai kuma daga ina kake? In gaya masa ba shi nake wa aiki ba, kuma ba a ƙarƙashinsa nake ba. Wannan shi ne magana ta. Hello. Ina zuwa, bari in gaya ma. Ba kai ne za ka bani umarni ba. Kuma in je akan wannan matsala ce, kada ka sake bugo min waya. Na gaya ma. Yes sir. Sa na tabbata. Ina so na gaya maka wannan rigar kada a taɓa ta. Sannan ka je ka gaya sajan da ka kira mana yan jarida.
Ina aikin ba na tabbata ba ne ba.
Nasu ne, amma yau ni zan yi shi da kai. Ke gaya sajan.
Wani irin son zuciya ne irin wannan? A cuci mutum kuma a nemi a hukunta shi? Kai, amma wannan son zuciyan yayi yawa. SA na speaker ya kira waya ya ce a sake su. Sakataren gwamnati ya kira waya ya ce a sake su. Commissioner of Police shi ma ya kira waya ya ce a sake su. Wannan son zuciyan yayi yawa.
To ni duba fa walaƙancin da aka mun, dubi irin walaƙancin da aka mun, ki duba ki gani. Eh?
Kuma abin da kuke so, ba zan taɓa rubuta shi ba. Kuma ku jira nan da ɗan lokaci guda kaɗan, minti 5 za a rufe wurin nan. Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Ka kwantar da hankalinka, oga ya je kira 'yan jarida.
Ga manema labarai nan mun kira su saboda ka bayyana musu abin da kai wannan bawan Allah.
Eh, gaskiya ne abinda ba mai kan ya faɗa, gaskiya ne na aikata ma.
Amma kana ganin ba tilasta ka aka yi ba?
Ba tilasta na aka yi ba.
Ko a gaban alƙali za ka iya maimaita haka?
Ko a gaban kowa zan iya faɗa.
Fine and good, it's okay. Shine ka kashe wayar ka ko? Shine ka kashe wayar ka ko? Suna ina? Zo da su. Kai Kuma ka kai kanka ofishin kwamishina yanzu yanzu nan. Sorry sir. Kana ji na ko? Sorry sir.
Ni za ka yi wa wulaƙanci? To ka gama wulaƙancinka. Ka saurari nawa. Nonsense.
Assalamu alaikum. Husna. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada yarinyar nan daga ta tafiya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma alaikum assalam. Nazir, kana ina? Maza maza ka zo. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Husna. Bata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amin alaikum salam.
Amma gani faru.
Ina tunanin baya rasa nasaba da hana ta auren wannan ɗan iskan yaron.
Ina tafi?
Allah masani.
Bari zan kira su Bashir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kin ga wayar ta sa kashe.
To, Allahumma ajirni fi masibati.
Amma ina zuwa, bari in je da kaina, bari in duba mu.
To, Allah ya sa a gane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, wallahi sai safa muke gudu, kuma Allah ya ba mu sa'an kama shi, amma ya kuɓuce mana, sai kullu kurciya ke kai mana.
Ba abin da za ku ce mu. Face so kuke asiri na ya tono.
Haba momi na, ta ba bari asirin ka kenan. Tun da asuba muka fita neman shi, amma Allah bai ba mu ikon kama shi ba, amma duk.
Dakata. Asiri na zai tonu ne ta hanyar fatali da gaskiya a lokacin da muka rabu da mahaifinku.
Momi, me yake son faɗa mana ne? Bayan kin ce mana mahaifinmu baya rayu, sannan kuma yanzu maganganun ki suna nuna mana cewa yana rayu.
Nura, wannan magana da kake faɗa min daidai yake da raina ya fita.
Idan da shiri ta da jarumta za ka kama saka bace gudu. Haba ne. Ya za ka zo kana mun complain akan wannan abu? Me yasa kai baka bi mu inda muka je kama shi kaga abin da yake faruwa?
Oh, rashin kunya za ka yi mun? Kai kai kai, lafiya? Me haka? Duk dai wannan hayaniyar da kuke da akan lafiyar mahaifiyarmu ne. Don haka ina son ku mai da hankali ku manta da wannan magana. Don haka ku juya mu tafi, mu shiga ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam yaya. Yaya, an dace kuwa?
Wallahi babu wani labari. Ya jikin mahaifiyar ba ta tashi ba?
Allah, har yanzu ba ta tashi ba.
Da na garwa haka.
Likita ne ya ce a bari a ɗan bata lokaci kafin a maida mata shi tunda wancan ya kare.
Shi ne ba shi haka?
Amma gaskiya ba zan ji daɗi ba a ce Umma ta tashi ba a samu wani labari ba.
Ya za mu yi wallahi muna ta bakin ƙoƙarin mu yanzu hoton ta ma na je na ɗauko, ina so za mu tafi da shi dan shiga cikin garin da duba ko Allah zai samu dace.
Ba Allah ya sa a dace. Am yaya, kun yi waya da ya Jabir kuwa?
Eh, mun yi da shi amma da kiran ta ba shi da kyau, amma dai zuwa an jima zan kira shi inda muka siyan ga miki.
To ai ni abin da nake faɗa. Shi kullum irin wannan a cikin jam'iyya. In aka ce yau an wayi gari ga wanda ya kamata a ce shine magajin mai girma gwamna. To mu da muke shugabannin fati mu ya kamata mu ce ga wanda za mu nuna.
Gaskiya ne, gaskiya ne ciyaman.
Saboda Allah.
Amma cewa yana duba cancanta, kuma kai ma ka san wanda ya cancanta.
Eh. Sifikan bai shi ba?
A shi ba raina shi ne ba, ba raina shi ne ba
Sifikan kare na? A ai shi ne ta gaskiya.
Gaskiya ne.
A na shi
ciyaman, amma dai
Tambaye shi dai ciyaman.
to.
magana ake ta in aka duba wasu abubuwa na nagarta, kai ma ka san deputy ya fi speaker.
Eh. To ai damar daban-daban ce. Damar daban-daban ce. Dama shi deputy zo mana yayi kai ah excellency. Barka da fitowa sa. Your Excellency. Bismillah, bismillah.
Excellency sir. Wala gurguje saboda airport ana jira na suna ta waya saboda zan je headquarter. Na abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Gaskiya ne.
Ba ni da grudges da deputy dina, ba ni da wata nafaka. Mun zauna da shi lafiya, duk irin ayyukan da muka bashi yana yi, in mun ce yayi yana yi, in mun ce ya bari yana bari. Deputy rana a tsaka muka haɗu, amma dai iyakacin iya dole in yaba masa saboda ba duniya ake kallo ba, gobe kiyama ake.
Eh, wannan kuma gaskiya ne.
Na amma ban san me kuka kalla ba, ban san me kuka auna ba game da cancantar ainihin speaker fiye da deputy akan harkar wanda zai maye gurbin wannan kujerar tawa. Amma mu yi fata Allah ya sa ka shefa alheri.
Amin.
Ku je ku shawarta abin da kuka ga ya dace, amma inda hali ba ka yarda ɗan jam'iyya kai fito ci jam'iyya. Inda hali ku haƙurƙurtar da deputy ya dawo cikin mace da tafiya.
Gaskiya ne.
Shi kuma speaker a jakunansa ya ga cewa abin da yake faɗa na ci gaba da ɗora da abin da muka bari shi ya ɗora. Kuma Allah shi ne shaida.
Gaskiya ne.
So ina sauri zan ƙarasa.
A to wannan mai sauƙi ne ya sa. Bismillah. Bismillah Excellency.
Gaskiya kin yi kyau.
Sai daddan na waya kake ni da ma hoto kamar.
Gaskiya baby kin yi kyau, dole ne hoton da ya kamata in tsaya in yi miki ko?
Da gaske.
Ka! Amma kin yi kyau fa.
Da Allah? A'a, tsaya kafa kamar mara kyau.
A haba baby, ya za na ki miki mara kyau? Me kyau zan miki sosai.
Amma yayi kyau fa.
To tsaya kai ma ka maka.
Kai, amma yayi kyau fa.
Gaskiya ba laifi. A to bari kai ma in maka.
To shikenan. Kar fa ni ba mun mara kyau ɗin.
Ya za a yi maka mara kyau? Kai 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 kai, ba fa haka ake yi ba.
A to ni ba zan iya haka ba, kawo kawai mai selfie, kawo mai ta zo mai ta.
Selfie?
Yi mana, gwara mai selfie ai.
To.
Yawwa, daga wayar. Sake su. Sai ka ce yau aka daura? Eh?
Yayi kyau. Amma ni na cinye hoton fa.
Aha ba ne.
Wallahi ni na cinye.
Wannan hotunan ba na cinye ki.
Amma dai ni na cinye hoton.
Aha. To ki yanzu ki dube ki banda an ban aiki yayi.
To ai ni ma cika min akai, baka ganka baki ba ni kuma.
To amma ana kallo na ne an ga kalar Ka'aba baki ba?
Kwana biyu oga.
Lafiya kalau. Na ci kina cewa zaki aje aikin ɗan sanda. Me yasa?
Dama ba da aikin 'yan sanda na dogara ba. Ina ɗan yin salon haka, na ɗan buɗe shagon salon kuma ina make-up a gidan biki. Kuma ka san na shiga aikin 'yan sanda ne, na shiga saboda gaskiya. Kuma na ga mutane ba sa son gaskiya.
To amma ni ma ai ba kora ta aka ce ba. Shi aka yi an dakatar da ni. A kowane lokaci in gaskiya ta halinta ai zan dawo aiki. Haka ne?
Gaskiya.
Zan so a ce kin yi haƙuri har daidai lokacin da zan dawo aiki. Amma ki sani fa ko mun daren daɗewa ni ma za a iya canja ni a canja ki mu rabu. To kuma kika ce kin aje aiki domin ni kin ga ai ƙasa ya kamata mu yi wa aiki ko?
Gaskiya ne. Amma muna ma ƙasan aikin amma mutane ba sa ganewa.
Ko mun daren daɗewa wata rana sai gaskiya ta yi halinta. Dole sai ta tabbata.
Allah ya nuna mana lokacin da gaskiya za ta bayyana.
Amin. Kar ki damu. Na gode.
Zan iya shan shayin nan ba.
Kuma da Allah ki daure ki sha. Kin taɓa ganin rashin lafiya ba cin abinci, wallahi akwai matsala.
Ina yaran nan?
In ya Bashir ya shigo lokacin kina kwance ya fita. Ya Jabir kuma ya bugo ya tambaya jikin naki. Kuma ki daure ki sha shayin dan Allah.
Mai dafawa da famar. Kai ka san wannan mai abincin yan yaran fa kawai rufa mar asiri ne.
Garin ya ko kuma kai ke rufa ma ba?
Wa?
To yaron da yake ma kai ƙara guri na cewar baka biyan sa kuɗinsa saboda Allah malam sarau.
To mutumin da yake kawo kwan angulu?
To waye ubansa?
Kwan angulu yake dafawa yake zoya mutane.
To kai ka siyo mai ka kama shi kuma dole ya soya ka sani.
Ai ni abincin yan yaran ne nawa.
Eh.
Ni ce shi kuma ya riƙa soya kwai.
Ya dinga soya kwai.
Eh, sai ya je ya haushe kuka ya ɗebo ƴaƴan gulu.
Eh.
Ta yi kwai kafin ya yi wannan sai ya zo ya zuba.
To nawa kake biyan sa?
Kar ka sa in tona mar.
Ya wallahi dai tona ma.
Kwan angulu yake kawo.
Kai mai indomi.
Kai Kai waye ce kace masu ya ka sunan tsohuwarsa?
Iya biyan ka kuɗin ka? Baba siyan domin.
Yi mana. Wallahi tallahi.
Haba
Ka daina abincin yan yara ake cewa abincin yan yara.
Abincin yara indomi manya ma ci suke yanzu ai.
Kai bari in faɗa maka.
Eh.
Magana dan takara.
Har manta kake yi. To tsaban ma ka san ma ka karaya.
Magana dan takara. A'a, me ne karya ta?
To ga ina ka kasa faɗa lokaci ɗaya.
Kai duk inda duniya take da sifika ake magana.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Ko a masallaci sifika take amsa kuwa ko?
Eh. Eh.
To saboda haka mu dan takararmu wanda zai hau gwamnatin wannan wanda zai gaji magajin gwamna.
Eh. Eh.
Sifika ne.
Me yasa ƙauye su da ba su da wannan ɗin suke haka suke ƙwalla kiran sallah kuma kowa sai ya ji?
Kaga dan bazawara? Ai je ka. Ya haƙuri.
Da babana ne kai da na canza.
A musu sai da shayi.
A me kai da Allah mutumin da bai da kai da kai rabu da shi, mutumin da bai da katin zaɓe.
Kan ma ka canza shi. Kullun riga ɗaya. To ai gaskiya ya gaya ma.
An rabu da shi da Allah.
A'a.
To waye bai san babarsa ba?
To ai gaskiya ya gaya ma.
Waye bai san babarsa ba?
Jiya me baka mai a gurin nan ba.
Tana talla alkaki fa ta mutu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Maganar sifika tana nan daram a nan garin.
A wani garin? Ai ba za ku ci ba yasa.
Idan ba haka ba za ku ai tashi hankali.
Alquran ba za ku ci ba. Ba magana tashi hankali wallahi.
Bari in faɗa maka, bari nuna maka, bari a'a, bari nuna maka wani abu.
Me za ka gaya mun? Katin zaɓe ni ma ina da shi.
Kwanta, a'a, ɗaya, ba maganar ƙirga, ƙirga.
Katin zaɓe ni ma ina da shi.
Kirga, ƙirga gani. Eh, ƙirga ha gani. Kuma mutumin da bai zaɓi sifika ba, idan ba mu sai mun yi dama dama da shi ba mun tura gidan zu kada ya cinye. Ah, nawa ka gani? Nawa gani? Nawa ka gani? Nawa ka gani?
Ita da biyar.
Duk girman mai yin biredi ba iya kyautar ƙwaya biyu. Duk mutuncin ku da shi wallahi ya kyauta ya baka ɗayan kaje gidan biredi.
Me yin biredi? Ba magana ɗayan biredi.
Nawa ka gani? Kai da Allah ka mu gani da Allah.
Dubu to.
Ka gan su?
Ina gansu?
Ka gan su?
Na gansu.
To nawa ne?
A'a. Ya zaka mai aju?
A nawa ne?
Deputy.
Sifika ne bani.
Deputy ina zuwa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Speaker ne baka? Ko bututu ne baka?
Wai to, eh, eh, eh,
Mu deputy lokacin da ya zo gaisuwa nan, na rantse da Allah ga mutanen da suka yi taruruwa.
to ba,
Tun daga nan unguwar da ya zo gaisuwa har gidan gwamnati aka je aka raka shi a kafa.
ba, eh, eh,
Kai kwa sifikon da ya je nan fa hanyar fa ya je aka biyo shi da gudu da ruwan dutse da ya kuka sha a lokacin.
10,000 10,000 aka ɗau hayan mutane.
Ina ganin ka lokacin da ka dawo gida ma baka shiga gida ba, sai da ka aika makota wai dan ka mata ka menene?
Goma, wai, tsaya mana, 10,000 10,000, kowa ba wanda bai sani ba, 10,000 10,000 aka ba wa mutane, aka gayyace su anguwa anguwa, har daga Taliban an ɗiba.
Ina jin ka. To duk wanda ya karɓi 10,000 dan jagaliya ne, ai kamar dan jagaliyan ne.
To ai zuna suka ci bayan suka yi ba sa yi, wai, ka san na da sana'a, ka san na da sana'a, a to
Wallahi tallahi dan jagaliya ne kai. Ni kuka san na wuce siyasa, na wuce sana'a taka kullun da kaya ɗaya. Kullun da kaya ɗaya.
kaya ɗaya, kai ka daina kaya ɗaya, ka daina kaya ɗaya, ashe ba ka yi noma ba, wallahi ba ka yi noma ba.
Kaya ɗaya ne. Na rena kaya ɗaya. Na rena kaya ɗaya. Ba za shi mai noma shi ne shi kaɗai ke sa kaya ɗaya?
Arziki a guri biyu yake yaro, da noma da kiwo, ƙwarai kuwa, kowanne ina yi.
Da ina da ina. Da noma da kiwo. To kai a ciki wanne kake yi? Shayi kake yi. Alkur'an shayi kake.
A sha to kai ka daina
Gonarka ta gado a ciki ta ƙauye wacce aka raba, Mudi ya zo ya faɗi gaskiya daga ƙauyen.
kai, ina zuwa.
Ashe da mana kuku uku aka bawa.
Difitin ma bai san ka ba ne, bai san koro ka aka yi da gidanku ba, aka yi maka baki aka ce ka je ka gani. Allah ta ka gani, gani ka gani, gani ka gani.
To wa zan gani? Wane ne? To ai inda ma na san kai zan gani, gwaran je ta trailer.
Ga
Ya mun ga na rantse da Allah.
can banza. Kuma bari in faɗa maka, idan difiti ya gama kaf, Ibrahim Khalil za mu ga gwamnan Kano.
Suru ga mun ina jin ka. Ibrahim Khalil ka
Kwarai kuwa, shi zai gaji magajin gwamna.
to wallahi deputy duk duniya yanzu.
Allah, eh, Malam Ibrahim Khalil, insha Allah sai yayi.
Kai bari ga maka deputy da ya je Saudiya. Da wayannan suka gaisuwa suke malam zaka.
Hadari gabar, hadari gabar, mai hankali duba yamma. Hadari gabar yaro na.
Tafi mutane ana son ka, ana jin yadda kai. Allah ba mu ikon inda ka tsaya mu dora mai excellency. Wallahi tallahi.
Ai na gaya maka tana duk tsarin da ya kamata mai ni a matsayin na party chairman, ya excellency, mun gama duk shirin da ya kamata mu dan a raka ka cikin salama.
Insha Allah.
Mu abin da muke nema ke.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah ciyaman.
Yes. Ranka da nisa.
Ko sai ku ba mu guri.
To ranka dai. To malalla. Bismillah. Bismillah. Sai ka fito.
Madam. Lafiya lau.
Wato ranka daɗe, kafin to wannan wajen naka na samu wani bidiyo mai ɗaga hankali, ka gan shi.
A mai girma gwamna, ina mai farin cikin gabatar da campaign director dina wanda lokacin da aka yi farkon zama baya nan, shi yasa yanzu da muka dawo daga sallah muka shigo da shi.
Your Excellency, sir. Your Excellency.
Lafiya lau.
Your Excellency, sir.
Madalla, lafiya lau. Now, yanzu mun je mun dawo. A menene abu yi dangane da wannan consensus ko kuma election? Domin dole sai an yi ɗaya don mu fidda ɗan takara guda ɗaya. Kafin kowa ya magana, interest ɗina shine mu fidda ɗan takarar da zai fidda mu kunya. Ina fata an fahimci.
Kwarai da gaske.
Na waye zai fara magana? Go ahead.
To mai girma gwamna, ni abin da nake so in ce shine wannan takara da na fito takara ce wacce take ta kowa, domin duk mutumin da aka ce an yi tahowa da hitin daga ƙasa ake tare da shi muka taho a wannan siyasa. Mai girma gwamna, ka san irin duk abubuwan da aka yi da wahalhalun da aka sha, kuma mu burinmu shine duk irin wannan abubuwa da ka yi mu ɗora akan inda ka tsaya, domin Ba za ta yiwu a ce an ba wani dama kawai ya shigo bai san ma ta inda zai fara balle inda zai sauke. Mu zo mu ce a zo a ji kunya da ƙarshe. Shi yasa na fito wannan takara, kuma ina da tabbatar maka da goyon bayan shi kansa shugaban jam'iyya da campaign director ina da sauran jama'a duk da suka zo nan. Shi yasa ni na fito wannan takara, ba takara ta bace, takarar jama'a ce mai girma gona. Saboda haka nake fata zan sami wannan amincewa daga gare ka shi yasa.
It's okay.
Yau.
Next. Waye ke da
Excellency,
First Deputy?
ina fatan kamar yadda aka tafa ma abokin takara na speaker da kai da party chairman, woman leader da sauransu, ina fatan ma za ta tafa mu da aka ji manufata.
Go ahead, Deputy, ka ci gaba da.
Excellency, ina so a sani cewa halin da ake ciki a yanzu haka an sace matasa guda 18, amma speaker babu abin da ya yi.
Abin da ya sa na ce ka zo, daga wajen mai girma gwamna nake. Sun yi mana alkawari na zama IG.
Alhamdulillah.
Sanin kanka ne bayan da za in samu wannan matsayi in barka da irin wannan matsayin.
Gaskiya ne sa.
To amma dangane da sha'anin aikin wanda ya shafe shi, ina a kwana ne, ni fa wannan abin yana damuna.
Sa ina ganin wannan ba wata matsala ba ce, akwai yanda za mu yi.
Kamar yaya?
Sirikinka.
Da Allah ina zuwa. Kana nufin yanzu ni da girma na ni zan kirawo shi ina ba shi haƙuri?
Ba haka nake nufi ba, don haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ka bani da shi, na san yadda zan masa.
Assalamu alaikum. Baby, me haka? Me yasa ki kuka? Me ya faru?
Yanzu abin da kai ya kamata a ce kamar mahaifina yadda ya ɗauke ka ya maida ka mutum, ya riƙe ka ba bambanci da yadda ya riƙe ni, kuma ya sa ka abu ka cewa ba za ka yi mishi ba.
Amma sai ki saurare ni ki tambaye ni ki ji me ya faru sai in gaya miki. Haka ne? Za ki zauna ki ta kuka?
Me za ka gaya min to?
To ki tsaya in gaya miki mana.
Ni ka rabu da ni, ba abin da zan saurara.
Baby! Baby! Baby, ina za ki je?
Kamar ya ina zan je? Zan je gidan mahaifina wanda ya san daraja ta na san darajar shi, ba kai ba.
Ki bari ne miki bayani mana baby.
Bayanin me za ka mun? Ba abin da zan ji.
Ki tsira miki bayani.
Bayanin me za ka mun? Kawai ka je ka aikata abin da baba ya umarce ka.
Gaskiya, gaskiya baby, ina so in gaya miki wani abu. Ba da tunanin cutar kowa ba bisa haƙƙinsa ba. Gaskiya.
Haka ka ce?
Eh, amma bai kamata ki tafi ba. Baba, na zo na baka haƙuri ne akan abin da ya faru. Wallahi Nafisa ban ce mata komai ba. Ina zuwa gidan na tara ta kwashe kayanta.
To Allah kaga. Ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni ba ne. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake a kai, kada ka yi la'akari da shi akan abin da ya faru wanda.
Don Allah ina zuwa. Ka san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa? Da mahaifinsa da ni, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Tun yana cikin mahaifinsa ya faɗi ya mutu.
Ni na ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarsa har Allah ya raya shi ya kawo shi wannan matsayin. Ashe duk biyayya da yake mu ba ta Allah da Annabi ba ce. Ya zo ya kunyata na idan duniya. Me ya amfani irin wannan?
Inspector, je ka waje ka jira mu. Sa, ina ganin wannan matsalar da muke tunkara ta fi waɗannan matsaloli da ka bayyano illa ga al'ummar wannan jiha.
Da Allah ina zuwa. Je ka, zan saurare ka, zan neme ka ne ma.
Inspector, ya haƙuri na tsaye da kai ko?
Babu damuwa.
In tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Me matsayin yallaɓai a wajenka?
Babana ne. Dan yanzu haka sarkina ne ma yasa nake aure. Mahaifina ne.
Sirikinka ne. Amma kake ƙoƙarin bashi kunya a idon duniya?
Ranka ya bana tunanin wannan abin da na yi kunya zan bashi a idan duniya. Domin kullum shi yake umarta ta da na tsaya akan gaskiya. Shi isa.
A yanzu gwamna ya yi wa mai gida alƙawarin cewar idan har IG ya yi ritaya zai nema masa alfarmar cewar a bashi wannan kujera. Kuma dole da taimakonka wannan kujera za ta tabbata. Saboda haka ka yi tunani.
Ba ku ranka ya zan yi tunani a kai.
Eh, aka na gajiya.
Ina wuni? Kai ne mai shayin nan gurin?
Ah, ni ne mana. Ai nan in dai shayi ne. In dai shayi ne kika zo Taliban. Ah, ai ƙarshe ne ni. Ni ne ka daura. Babban inuwa.
Ina so ne don Allah ka alfarma a gurinka.
To, to, to. Babu matsala mana. Wace alfarma kike so, ƴan mata?
Ina so ne don Allah ka alfarma a gurinka. Sai da ƙosai.
Kosai. Ke ma kin samu tallafin 10,000. Yaushe zaki fara yanzu?
A'a, sai kamar goben Allah ya kai mu.
Gobe?
Insha Allah, insha Allah.
Kai, ai kin shigo ka daura nan babban inuwa. Kuma wallahi sunan yayi daidai da ke. Ka daura.
Na gode.
Na gode. Na gode.
Godiya nake.
Eh, ƙarfe nawa zan zo ɗauki kullun hinka zo nuna miki gurin?
A'a, ba ma sai ka zo ba, ni zan zo da kaina.
Oh, ba to shi kenan, to na gode.
Na gode. Godiya nake. Na gode da Na gode.
Na gode. Na gode, sauka lafiya. Allah ya tsare. Sha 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 shayi. A sha sha shayi.
Kuma na sa abincin nan dai bai zama laifi ci da ba kaɗan ma na zubo miki. Yau umma, ai gwanda ki dinga cin abinci, kin ga da baki da lafiyar nan kyawun marmare da wuri mu samu mu ɗan hankalin mu ya kwanta mu ma dai.
Za ka ci haka. Ina yayanku yake?
Lafiya muke neman yaya? Yana wajen aiki amma gobe zai dawo insha Allah.
So nake in nemi afuwa.
Afuwa kuma akan me? Me ya faru?
A baya na ci abban ku ya. Alhali kuma yana nan a raye.
Mata auren ce ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka.
Kai to kai to kai. Shayi a shayi. Mai dafawa da famar. Mai abincin 'yan yara.
Mai kwasa ina kwana? Tashi lafiya, akwai soyayyen nan kuwa? Ok, ina zuwa. Assalamu alaikum. Abokina aka yi.
Kai, tafi daga can. Sai ka ɓata min rai.
Na ɓata ma ran ni ba ya ma yau ma ba zan ma iya shan shayi ba, zazzaɓi nake yi wallahi.
Wawa kawai. Ai daman.
Samun kosan nan na 50.
Dama ya daga nan kai rigar lisuwa ne.
Ya na ga da kina yin kosan naki a babban abu kuma na ga yanzu ya dawo kaɗan.
Kai dai bari, dama neman ka nake yi.
Allah ya sa lafiya.
Dan Allah, me halin bawan Allah nan?
Wanne?
Wannan mutumin.
Me shayin nan wai?
Eh, mai shayi.
Wai sirruf?
Eh.
Ke da baki tambayi halinsa ba ko kika zo gurin kika fara sana'a saboda Allah.
To ai na sha mutumin kirki ne.
Mutumin kirki mata 19 suka yi kosai a nan, ke ce ta 20. Kin san dai ba arziki ne tashi su daga gurin ba.
Ƙwarai.
Ko? Ki karatun ta nutsu. Kin san dai abokina ne.
Wannan haka yake, domin kwa na ga alama.
Yawwa.
Dan da baka ga katon roba ba ne ba?
Na ga da katon roba ce wannan wani dan botiki.
To yanzu ya koma nan garin. Ai gaba ɗaya zancen da nake maka, gaba ɗaya ne ma yake tsiya ta.
To.
Saboda yanzu zancen da nake maka, zaman nan da na yi a nan gurin, zuwa na nan gurin bai wuce sati na 2 ba gaba ɗaya. Amma yanzu zancen da nake maka, ina bin shi bashi 7,500.
7,500. A kwana 14.
7,500 kullum rance rance, kullum rance, shi kullum a haka yake.
To wallahi tallahi dai ki san yadda zaki.
Reni ne. Wallahi reni ne yake sa ake cire haƙori.
Wallahi tallahi ki san yadda zaki.
Wallahi 7,500.
Wallahi ki san yadda zaki saboda wallahi in dai kika biye mai, in dai kika biye wannan ba abin da zaki samu.
Idan mutum yana ciwo me yasa ba za a ce a kwakwale ba? A kwakwale mana magani in ba reni ba.
Shi ma din da ke gani kullun da riga ɗaya ba ko gidansa ba ya koma fa ya kwana.
Ai kuwa zan yi maganin sa daga kaina ya daina.
A cikin rumfarsa yake kwana. Allah.
Wallahi zan yi maganin sa daga kaina ya daina.
Ce ke ma yar gari ce.
Assalamu alaikum. A bani kosai na 50 naira.
Shayi!
Kai aka yi ne kwana biyu.
A aka yi ne bros, washe ranka.
Normal wallahi Allah. Na je bakin titi je ba ma haɗu ba.
Dan zuwa wallahi ina iya gefe sassan.
Na
Ya washe ran nan eh kun haɗu da shi kuwa?
kai ba na ɗan leƙa gurin mai shayin nan.
A Muhammad shiga za ka yi?
Eh wallahi sai ka shigo, na san kai mana nan zaka zo ko?
To normal. A zan je gefesa daga nan zan je washere amma.
Ai na san ba za ka iya da wannan mai shayin ba.
To ba kes.
Kai an ka shigo ina ciki.
Ko kai gaskiya ko ta baya mashayi.
Ba kes, za mu haɗu.
Shayi a sha shayi.
Ama alaikum. Abokina aka yi ne.
Ka tafi daga can. Ai kai banza ne kai wallahi.
Me faru?
Ka ɓata mure wallahi.
Kai baka bata min rai ba.
Ka tafi daga can dan shasha.
Dama yau ma ko shayi ma ba zan siya ba wallahi. Zazzabi nake yi.
Wato mai dafawa da famar. A dafa maka na 'yan yara, na 'yan yara.
Ne wa za a dafawa? Ne yaro ne.
Matsiyaci. Ba shi gona. Shuri ne ni bakin cikin mai gona, mai gona yana gani na yake kewaye ni da shuka dan ubansa. Allah. Eh. San kace nake adam mai gona. Allah. Allah wallahi. Jauro ne ni, komai na cin uwar mai kale sai na fito baɗi. Wallahi dankali ne ni shakushe da shan maza cin mata na aligatarin ƙasa kowa ya bar ni gagara na yi. Suruf. Kai banza ne kai wallahi.
Me faru?
Allah banza ne kai.
Me faru?
Kai ni baka san takina ba ne wai?
Ta ka me?
Wallahi surum nake tsohon doki ban gaje da gudu ba karkara ce ta kare.
Allah.
Allah aka ce in faɗa ruwa nace ba zan faɗa ba banza.
Da ka fara talika da talika mutu. Ban gane munafiki ba.
Munafiki dan
Ban gane ya aka ya to ya aka to ya aka ya aka.
tsaya mana kai banza ne. Ya za ka je gurin yarinya kana tona min asiri.
To ta kake yi. Ha ka biya ta kuɗin ta mana da Allah, na ga ma din.
Haka ta ce?
Ka je ka biya ta kuɗin ta.
Zauna. Je ka ta dafa min.
Ban biredi ne yanzu in ƙara a kai.
Kai tafi daga can.
To, magana ta ƙarshe ita ce yanzu maganar a tsaya ana ɓata lokaci dangane da ɗan takara lokaci ya wuce. Abin da nake so da ku shine daga cikin 'yan takararmu guda 13 an samu an yi consensus da guda 11 kamar da muka zo mun yi bayani. Na ragowar 'yan takara idan za a iya yin sulhu a consensus shikenan, in ba za a yi ba a tafi a je a election.
Your Excellency, dama mu abin da muke buƙata.
Yeah.
Ni a matsayina na party chairman, na riga na yi wannan bayanin. San matsayina ya san kuma inda na tarka. Your Excellency, ba tsaya za mu ce sai mun yi primary election ba. Your Excellency, za mu zauna ne kurin mu tattauna mu fidda mutum ɗaya tak shikenan duk a wuce wajen.
Yeah. So any contribution akwai wani campaign director?
Excellency, magana ta gaskiya abin da chairman party ya faɗa muna ganin akwai 'yar matsala a ciki.
Saboda Excellency, muna zargin da rashin adalci.
Ya kake ne maka gaya mun wannan maganar? Ni za ka ce ina rashin adalci?
A saurara mu da Allah na ofis din ba samu ka. Deputy, ba mu da lokacin da za mu zauna ana cece ku ce akan wannan magana guda ɗaya ta kici ta cinyewa. Please. Za mu je yanzu a yi sallah. Amma in mun dawo abin da na faɗa was going to be final.
Yau ha haba da Allah.
Right? Ya za a zauna ana wasa?
Gaskiya ne, Your Excellency. Your Excellency. Bismillah, bismillah ranka daɗe, bismillah. Ni za ka zo ka dinga cewa wai akwai matsala saboda kai ba kunya gare ka ba, ke wali da haka ake yi, ba za ku gaya masa ba. Muna gaban Excellency kuma zai zo ya cewa ina da matsala. Wani ana sai in maganin sa wallahi bari mu fito.
Kai ba sai ka je asibitin nan ba, tunda yanzu a bakin aiki kake, ka koma wajen aikinka. Duk abin da ake ciki zan yi maka waya, zan sanar da kai.
To dan Allah mama, ku kula da ita, a kula da ita, kuma zan je abin da na kuma samowa sai in kawo.
Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a, sai mun dawo.
Shiga.
Allah bai wannan makaho talaka na ne, wato ya kawo mun karasa da maraicen nan cewar wani yaro ya yi wa wato jikanyarsa fyaɗe wadda take raka shi jagora. Na ga kuma al'amarin a matsayina na mai anguwa, na ga al'amarin nan na fyaɗe ya fi ƙarfi na, shi yasa na kawo shi wajen ku. Kuma ya ce mun ba shi da kowa sai Allah sai ku face ni da na zo da shi nan.
Menene ya faru? Yi mun bayani.
Na.
Da matan da mata suka yi wani suka kai ta asibiti. Ai kin ji da sassafe kun tafi bara neman kumallo. Waye baya cikin irin wannan abin? Nisa ba za ku riƙa haƙuri a rayuwa ba. Wannan halin kowa a ciki. In ka ji na wani ba daina ba. Gobara! Gobara!
Abin da nake so ka fuskanta yanzu, gaba ɗaya hankalin gwamnati ya dawo kan waɗannan yara. Ya kamata ka koma ofis. Ka gane? Kai an yi magana da kai kan cewar za ka koma ofis, ba ka koma ba. Saboda haka ka koma, mai gida zai baka kayan aiki. Ka je ka ci gaba daga inda ka tsaya.
To ya batun wannan yaron?
Ka cire wannan batu, saboda a yanzu haka ana sulhuntawa da iyayen waɗannan yara.
Akan cewa za su janye wannan kes ɗin.
To haka ne, babu damuwa. Ka san mu kullum abin da ba ma so a dinga hana hakkinsa. Mazaunin mu na ma'aikata ya kamata kowa ya kawo kukansa a share masa.
To yanzu abin da dai nake so da kai, ka tabbatar cewar gobe ka koma ofis.
Shikenan, ba damuwa.
Ba ka ganin cewa jama'a za su ce kana ƙorafi ne domin kaga kamar ba za a baka takara ba?
Ai babu abin da ba su ce ba. Kamar yadda kowa yake da yanci, haka ni ma yake da wannan yancin. Wana so ki sani cewa speaker bai cancanci ya zama ɗan takara ba, domin a yanzu haka ana zargin ɗansa da cin mutunci wani dattijo, sannan kuma matarsa musamman ta shi a police station ta yi ta maharuwan ɗan sanda, ta kuma yaga masa rigarsa. To yanzu me yake da idan aka ce mai tsaye da doka shi aka samu da karya ta, wannan aikin gane cewa bai cancanci a bashi takara ba.
To yanzu me saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Ku bani goyon baya, in Allah ya so ya yarda zan muku adalci. Sannan magana cewa zan ci gaba da zama a jam'iyya ko zan rabu da ita, wannan zan ma jama'a bayani nan gaba.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma Deputy gwamna kuma ɗan takarar gwamna a yanzu.
Ya Excellency, kaga mutumin nan ko? Kin dai gani ke ma Umar da ki gani ko?
A nan muka kawo ƙarshen shirin mu, saurare mu a shiri na gaba.
To wallahi Your Excellency, wannan bawan Allah ba abin da ya kamace mu in banda mu a tsige shi kawai.
Na gode.
Wallahi.
Babu mamaki.
Your Excellency, duk wannan ina ganin ai ba shi ba ne. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Sai mun baki biyu, jikinka ne zai gaya maka. Menene sunanka kuma me ya faru?
Sunana Fadil. Amma yallaɓai, zan biya kuɗi a kai ta asibiti. Abin da ya faru tsautsayi.
Ba wannan magana nake maka ba. Abin da ya faru zaka gaya mu.
Yallaɓai, kiranta ne gidanmu. Na ce ta su zo su karɓi kayan breakfast. Ta shigo, sai na ce ta je ta shiga ɗakina su je su ɗauka a can. Da ta shiga shine na bi ta na rufe ɗaki. Bayan na rufe ɗaki sai na ce mata.
Ka ce mata me?
Sai ta fara ihu da ta ga na rufe ɗaki. Sai na ɗauko wuƙa na ce zan yanka ta. Da na ɗauko wuƙa na ce zan yanka ta shine ta sa ihu.
Za ka yanke mata kai.
Ba yankan kai ba ne.
Ƙarya kake. Ɗan iska ne kai. Wukar da kai, ai so kake ka yanke kanta. Ɗan mafiya ne kai, yaron ɗan mafiya ne kai. Ka yanke kan ku je a siyar. Aikin da kake kenan ko?
Ni fa ba ɗan yankan kai ba ne ba.
To, ya abin yake?
Ni iskanci na so ne da ita.
Kamar yaya?
Fyaɗe na so na mata.
Ok, kai faɗin da ita.
Eh, ni ne na mata fyaɗe.
Kai ka aikata.
Ni ne na mata.
To bari mu je kanta ka rubuta da hannunka ka sa hannu kai ka aikata. Tashi mu je. A mai unguwa, yanzu za ku koma, muna jiran sakamakon likita.
Na'am.
Tunda wannan yaron ya amince shi ya aikata, shi ya yi mata, to za mu ajiye shi a nan har sai sakamako na likita ya zo mana, za kuma mu ci gaba da bincike. Saboda haka za ku koma yanzu. Abin da yake hali sai ku dawo.
To, ita.
Eh, oya. Wanda!
Rabi'u ai ya je Germany.
Me je yi Germany?
To da akwai dai wani mai gidansa da suke haka gwalagwalai haka. To ya ci ya faɗa min ya je can suka dafi haka. Da shi ya tafi shi mai gidan nashi.
Amma tun da ya tafi can kuna yin waya da shi?
Ya kwana biyu dai mun ɗan yi waya da shi, kuma daga baya na kira wayan shi baya shiga gaskiya, na nan neme shi ma haka dai kuma ban samu wani.
Da zai tafi. Da Allah a ina ya bar kayayyakin sa haka dai na wayarsa.
Kayan security duk suna gona, abu na ya wasu.
Da Allah to ko zan iya samun aron wayarsa a wurin? Zan da duba ne ba wani kar ka da.
Kuma na ɗauki waya na baka.
Ka gane wannan abin ka samu wani irin damuwa a tare. Da mun je kawai ka ɗauki wayar nan ka bayar, za mu ɗan yi wani bincike ne. Za mu mayar maka da wayar. Karka da. Ka ji? Kwantar da hankalinka. Kada zama to irin ka firgita kanka ka yi waye. Kwantar da hankali. Shiga mota.
Jaririn ga da Allah ya yi in an kwantar sai an tasai. ‘Yar kosai. Me? Kai, idan uwarka bar gurin nan. Kin san me yake faruwa? Wato kin san inda Allah ya taimake mu bana, shayin goruba ya karɓu. Allah, wallahi bana Allah ya taimake mu. Manya sun gane shayin goruba. Saboda kin san ai ita goruba tana maganin basir. To wani buhun goruba na saya. Kuma ba komai ba ne, matansu ne suke zuga su ce wai bana sun yi lafiya ko dan training ban san goruba suke sha ba. Allah, to shine dan wani lissafi ya karye min, na sai wani buhun goruba 1,200, 1,200. To na ga ya zo zai tayar min da hankali. Aka ce kuma ba waye mafi kusa da kai wanda zai rufa maka asiri, aka ce makocinka. To kin ga ni kuma 500 ce a wurina, ki ranta min 700, idan muka tashi zan baki.
Da kenan. Da kenan. Kan mage ya riga ya waye. Ai yanzu babu wani rance tsakanina ni da kai. Ka fara biyan wanda nake bin ka da sannan sai in baka wani. In ma da yiwuwar hakan kenan fa.
Ke
Ka bani kuɗi na.
reni ne fa yake sa ake cire haƙori. Wallahi reni ne. Idan yana ciwo sai ka ji an ce aje a cire maka huta. Me yasa idan ido yana yin ciwo ba a ciwo a cire shi? Saboda an rena haƙori, sai kawai daga kowa yana ciwon haƙori ya ce ku je ku cire mara huta. Me yasa idan ido yana ciwo ba a ciwo a cire huta?
Nan masu biredi ma da ya kuke karewa da kai da su. Biredi bashi, masu ruwa in suka zuba maka yan garuwa suna nan, idan suka zuba maka ruwa baka iya biyan su. Kullum kai kowa yana da matsala da kai.
Ke kuma yan sa ido.
Banda masu kosan da aka ban labari kana kora.
Ni nake kora su?
Kana korar su da bashi, da halinka, da halinka, da halinka dai, ga halinka nan na gani, kuma ka bani kuɗi na malam, kuma in ba haka ba wallahi zan ma rashin mutunci.
Halin su ne, halin su ne, wallahi halin su ne. Kai ni zan miki idan baki tashi da gurin nan ba uban wato ƙarya.
Ka ba ni ga ƙarya a cikin ka. Ga ƙarya. Ƙarya.
Ke
Ga ƙarya ka rinka ka shayin ka a Saudiya, ka yi zaman Saudiya wane babu inda ka sani.
waye ce miki? Ni bari in faɗa miki tarihi nan baki sani ba. Wannan shayi duk inda kika sani asalin shayi na Larabawa ne. Ko ba haka ba ne? Kuma a hannun Balarabe Sarwal Suruf, Salwar Suruf, shi sa na samu sunan daga can Suruf. A hannunsa na koyi shayi.
A wajen dai ƙarya.
Waye?
Babu wani salwal, babu shi, babu wannan mai sunan nan.
Ki je kaf duk Saudiya ki shiga lungu sako ki tambaya.
A Saudiya ina ka zauna, ina ka sani?
Ni kin san dogon gida?
A dogon to dogon gida a wani gari yake?
Dogon gida. Kai ko?
To kaga tun daga nan dogon gida a Maka yake.
A Maka.
A Maka dogon gida yake.
Haka a Maka yake.
Kaga kenan kai baka sani ba ma. Ko dai menene dai, amma yanzu na gaya maka inda yake kuma ka ƙara nanata.
To na gane ki, yar hajja mai wuyan musmari mai kafar katako, shidi gumama.
Ka ƙara nanatawa. Ba wani yar ajami, ba wannan zancen.
Allah wallahi.
Ai ba wannan zancen, na dai fika.
Mun gane ku tsofaffin Najeriya 'yan matan Saudiya.
Jari na ne ni. Jari na ne, in Allah ya da sai an kore ka daga gurin nan.
Sai kin tashi daga nan.
Ni ce sila kore ka daga gurin nan.
Idan ba sai kin tashi daga nan ba.
Baka isa ka kore ni daga gurin nan ba.
Ke kuma ke ki ki Fita daga ido na.
Idan ku har zan bar gurin nan, kai ma zaka bar gurin nan. Na fi ka iya rashin mutunci, na fi ka.
Allah na fiki.
Ai su wa'yancan su suka ƙyale ka, na fi ka iya rashin mutunci.
Allah!
Sani ne baka yi ba.
Ta.
Ba zan taɓa sake nan ba, kuma na daina baka bashi kuma sai ka bani kuɗi na.
Kiyaye ni! Wa? Ni?
Eh, ƙwarai ko sai ka bani kuɗi na.
Shayi! A sha, a sha, a sha, sha.
Kana ganin shi haka haka kamar mutumin Allah.
Mai dafawa da famar. Da famar dan tsele uwarka kai.
Kai zo ka haɗa mana kayan mu mu tashi.
To Allah wani shi bata abu.
Haɗa mana kayan mu.
Normal ai sai da haka.
Haɗa. Mu tashi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Amma leda. Allah ya yau me ke tafe da ke ne, amma leda?
Ya Excellency, mai girma Deputy Gwamna. Akwai abin da yake tafe da ni. Na ɗauka ma kana da labari, na ga kana ta fara'a ne.
Ina jin ki.
Ranka ya daɗe, ka san cewa mai girma gwamna ya umarci sifika gobe ya haɗa kan 'yan majalisa domin a tsige ka akan kujerarka?
Dama na san hakan za ta faru.
Ranka ya daɗe, na ga kana dariya baka damu ba.
Na san hirar da na yi a gidan talabijin. Dole zai mutu tada musu da hankali. Kuma iyakan matakin da za su iya ɗauka kenan.
Ranka ya daɗe, ashe ka ce ka riga ka gama abubuwan da za ka yi.
Ai da wannan jiran haka. Allah ya kai mu gobe.
Alhamdulillah, har na ji daɗi a raina. Amma gaba ɗaya hankali na da ya dagula na damu. Ina cikin wani yanayi ranka ya daɗe, a sanyaye na shigo gidan nan naka.
Kar ki tada hankalinki.
Hello? Da Allah ciyaman ba na son zolaya. Eh? Dan Allah ciyaman da gaske kike? Eh? Yanzu kuna ina? Kuna gidan gwamnati? To ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ah, Allah mun gode, Allah mun gode. Alhamdulillah. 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 Eh? Allah shi ne. Assalamu alaikum salam ranki daɗe. Sarkin fushi. Zauna da Allah zauna. Ya abu na fara'a ya zo don Allah abu na farin ciki ya same ki ya samu. Ba dole in shigo da dariya ba.
Alhaji, ina ga wannan abin da ya faru kamar bai dame ka ba. Shigowan kama da dariya ka shigo gidan nan.
Sawun ma ne ta kira ya bari daman ba. Yau kwanaki nawa baka gidan ba dole in je abu ya damu ba, ba shi sa na zo ba. Na shigo yanzu zan shigo wurin ki ba sai shugaban jam'iyya ya kira ni ba. Wai takarar nan da nake nema gwamna ya amince ba ma za a yi firamare ba, ni ne ɗan takara.
Don Allah Alhaji.
To shi kenan alhamdulillah. Jaji makatar sarkin fushi.
Yawwa. Salamu alaikum. Abokina. Bismillah fa ga nama.
A bismillah bismillah, na gode.
A abokina ka ci nama mana.
A wallahi na gode. Na gode sosai.
To ya garin ne abokina?
Lafiya lau.
Da Allah, ina ke bisho abokinka kuwa?
Gaskiya ke bisho na kwana biyu ban ga ke bisho ba.
To shin ya ce ma zai yi tafiya ne?
Gaskiya ko ma ya tafiya bai gaya min ba gaskiya.
Idan dai na fahimce ka, in na ce zan tambaye ka yanzu, shin shi kebi akwai wata ɗabi'a da za a ce ga ta wannan tasa ce wanda kowa ya san shi da ita?
Gaskiya ba shi da wata ɗabi'a, ba kowa ba ne sai ɗabi'arsa. Kawai mayen kuɗi ne.
Wato yana son kuɗi.
A yana
To abokina, ai babu wanda baya son kuɗi, kai ma kana so ai.
A yana so.
Kafin ku rabu da shi ka ce kun kai kwana 2 ku haɗu ba. Shin cikin wannan kwana biyun akwai wani abu da kake gani kamar yana ɗan shiryawa ko zai yi ko wani abu haka?
Gaskiya kwana 2 ne da suka wuce ya ce mu za su fita wani aiki da shi da.
Ok. Da alamun aikin za a samu kuɗi kenan.
Gaskiya da alamu za a samu.
Kuma wato tun daga sannan ba ku ƙara haɗuwa ba.
Gaskiya ba mu sake haɗuwa da shi ba, ni ma kaina ina neman sa.
Ok. To abokina, ka ƙi cin nama.
Bismillah, na gode.
Ka ci nama mana.
A na gode.
To na gode, ba damuwa.
Assalamu alaikum. Kwamishinan ilimi, ko za ka buɗe mana taro da
Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, alhamdulillahi, babban abun farin ciki, Excellency, shi ne yanayin yadda talakawa suka fahimce mu kuma suke yabawa, suna jin daɗin irin abubuwan da muke. Yanzu abin da ya rage mana shi ne wato mu shiga cikin harkar gudanar da kamfen ɗinmu gadan-gadan. Shi ne, Excellency.
Your Excellency, shawara ta nan matakin farko da ya kamata mu ɗauka shine sojojin baka, 'yan social media da kuma mawaƙa. Ya kamata mu ware musu wani abu yadda kowa zai gudanar da yaƙin neman zaɓen mu. Sannan kuma mu saurari abin da talakawa za su ce akan yadda muke gudanar da kamfen ɗin. Wannan ita shawara ta, Excellency.
Gaskiya ne. Abubuwan da kuka faɗa haka yake. Amma su yanzu babban ƙalubalensu shi ne ta yaya za a yi tsige da kan kujerana. To wannan shi ne dalilin zaman na yau, saboda mu san ta yaya za a yi mu shawo kan wannan matsala.
Abokin ka nake ne.
Wanne ba?
Wanda ke ɗan ganin ku tare ɗin nan, yalo kuke ce masa ko?
Oh, yalo. Ai wallahi mun dan samu matsala don kwana 2 ba mu haɗu da shi ba gaskiya. Saboda tunda muka samu matsala da shi a harkar siddin doki. Ya zo ya karɓi nawa limi lafiya ya dawo da abina, ban ce mai ofan ba. Amma saboda na je na karɓo nasa a can, na ɗan samu 'yan matsala ya ɗan lalace, shine ya tabire mun wai sai na bai ma nuna sai na biya ba, kawai dai koma jin haushi na.
To yanzu kai babu wani abu da kake ganin cewa ba wata sana'a da yake bayan abin da kuke ɗan yi ɗin nan?
Wallahi ban san ba. Amma akwai wata dai magana da izo ya gaya mun. Ya ce da akwai wata harka da za ta samu. Idan ta samu zai iya nema na. Saboda yanzu ya ƙaurace unguwar nan kwata-kwata. A gidansu ma idan ana neman sa, ni za a zo a samu, in na gan shi in ce musu na san inda yake. Don gaskiya yanzu baya nan.
To ita harkar bai buɗe ma ita gaba ɗaya ba kenan.
Gaskiya ba ta ba. Amma ya ce min da in ta ɗin zai same ni. Yawa, na gode abokina. Yawa, shikenan ba ma shikenan, Allah ya danya da yawa.
Masoyi dawo dawo. Alaikum salam.
Barka dai.
Da Allah to ganka minti da yawa.
Lafiya dai?
A ina ba wani abu.
Ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Allah dama nan ne wajen ɗinkin da yake ɗinki ko yaushe kenan.
Eh to tare muke ɗan taɓa sana'ar ba.
Okay. To da Allah yaushe rabanka da shi kuwa?
Kai gaskiya na kwana biyu rabona da jalabi.
Kwana biyu.
Yi wallahi tallahi.
To bayan nan akwai wani waje da yake ɗanyen aiki ne?
Ba na tunani a nan dai muke rage ta.
Kuma babu wani abu da kake ganin cewa yana ɗan fulanin yi ko wata sana'a da yake
Eh to mun taɓa hira ya ce wai akwai wani abu da yayi landin shi kawai yayi kuɗi abin da ya gayan kuma shi kawai abin da ya gaya min kenan.
ke kamar me kenan?
Ai bai gayan kome ba, kawai abin da muka yi kasan kuma ba kyau bincike shi ne isa kawai na rabu da shi.
Shikenan babu damuwa.
Ba dai laifi ba ko?
Dama akwai ɗinki na a wajensa ne.
Oh, okay, to alhamdulillah.
Akwai ɗinki na a wajensa kuma ina so in karɓa ne dama in bashi wani, shine dalilin da yasa.
Ai to alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba damuwa, na gode fa.
Gashi wayarsa ba ta shiga bare na kira maki.
In na kira shi ba ta shiga.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Eh wallahi har yanzu ba ta sauka ba, ba ta haihu wallahi, ku tiya mata addu'a, tana nan dai akan gwiwa. A tiya mata addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
Lafiya dai. To zan kawo. Samu ƙwararren lauya. Don ni na gama statement ɗin wannan kes ɗin, na gama wani aiki a kansa.
Yalla bai, ban katse ka ba. Ina so ka taimake ni. A sanin kanmu ne mun sani wannan yaron baya jin magana. Kuma sanadiyar rashin jinsa ne har ya haifarwa da mahaifiyarmu hawan jini, wanda hawan jinin ya zama chronic. Idan baka taimake mu ba, za mu iya rasa mahaifiyarmu a sanadiyar wannan abun. Idan da Ali ka taimake mu, ba sai an kai ta ga wani lauya ko wani waye.
Mai unguwa, na gama.
Yalla bai, in baka karɓi kuɗin nan ba, wallahi ina cikin haɗari. Don saboda ko ƙwayar gero ɗaya babu a gidana. Saboda haka kai ma na san ba za ka rasa matsalar da take damun ka ba. Kai ahuwa ka karɓi kuɗin nan.
Kai, mai unguwa, na gama. Ba zan saurare ku ba.
Ba mutuwa ta yi ba, likita ne ya ce sai an mata tiyata nan da awa ɗaya, idan ba haka ba za mu rasa ta. Kuma ya ce lallai lallai dole sai an aje ₦50,000. Don haka kai muke jira ka hanzarta don Allah.
Bai kamata ba wallahi.
Lafiya?
Ina kuɗin nan?
Lafiya?
Ina kuɗin nan?
Me ya faru?
Ku bani, zan muku duk abin da kuke buƙata.
Ina to
Amma ku bani nan da awa 2 zan je asibiti in da yanzu yanzu nan.
idan muka baka awa 2 yalla bai, ai komai zai iya faruwa.
A'a, ai matata ce take kan gwiwa yanzu, tiyata za a yi mata, sai na biya wannan kuɗin za a yi aikin.
Kawo kuɗin.
Eh, ku bani.
Gashi. Yau.
Yi a hankali, naka ne gaba ɗaya. Tunda haka ne mu je sai mu kai shi asibiti.
Ga mota Alhaji zai
Muke mu je
Ga mota nan
kai ka ne.
ko?
mu je, mu je sai mu
To mu je, ku mu je, mu je.
Eh, gaskiya. Ai kuwa.
Kuna ta kuna cinye mun
Manyan mata, ke kuna nan kenan. To ya me labari ne?
Kwana biyu muna ta jiran ka tun ɗazu.
Lalle ina yin ku wallahi. Ba ni nan.
Mu ma muna yin ka.
Gaskiya ne. Ya kuke?
Tun ɗazu na ga shiga wurin time na ga kusan 10 saura.
Kwana biyu.
Ina nan wallahi, kun san
Haba injiniya, ka tafi ka shanya mu tun ɗazu muna ta jira.
Ka shanya mu muna ta jira, muna ta jira.
Habba, ka san ba kai ba waje.
Kwana biyu harka muka samu in gaya muku. Muna can an je an samu kuɗi. Shi yasa ai ba kwa gani na. Amma yanzu an samu kuɗi. Ina mai tabbatar muku kuɗi sun zauna yanzu.
Eh, to mun ji daɗi.
Allah ya ban mana kai.
Gaskiya ne. Ah, to ba ni in ja mana. Abin da nake so da ku, za a yi haraka, kwantar da hankalin. Ah, yar Indiya.
Eh, mana
Lalle, lalle manyan mata. Balarabiya? Na gode.
Alhaji,
Manyan mata kenan.
ma ina godiya.
Gaskiya ne. Priyanka? Ina tare da ku. Ina mai tabbatar muku, kwantar da hankali. Kwanan nan haraka ta garu sosai yadda ya kamata. Da ina mai tabbatar muku da kuɗin zinari zan ke biyan ku.
Mun ji daɗi.
Da haka kwantar da hankali. Ko da kuma kama daga abinci, abin sha, da abin da kuke so, na tsaya muku, na ɗaure muku gindi, ku je ku oda duk abin da kuke so.
Gaskiya ne injiniya, muna tare da kai.
A ci a sha, a warwasa, a ji daɗi, a cashe.
Muna tare da kai.
Gaskiya ne.
Eh, to ya ke me kike so? Ai ke da ke za mu tafi ƙasar wajen nan. Bari in gama harƙallar gwalagwalan nan. Zinarin nan ya shigo. In na ɗauke ki muka tafi, ba wanda zai ƙara jin manyan mata. To ke fa?
Injiniya, ba kai ne injiniya ba? Da Allah ka fito, muna so za mu yi magana da kai ne.
Da wa kake magana?
Injiniya, da Allah ka zo, muna son ganin ka ne minti ɗaya.
Da wa, da ni?
Eh, magana za mu yi da kai.
Ni ne injiniya. Magana kake so kai da ni, kai mana gaban mutane, ga manya-manyan mata ina tare da su.
Kawai ka faɗa abin da za ka faɗa kawai.
Ko ba ka bayar Indiya?
Haka ne. Kawai ka faɗa.
Balarabiya?
To ka taso mana muka ce.